Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 38 na marubuciya Amira Adam. Mami tana gama yin waya ta ji an ce, "Wallahi Saratu kin saka kanki a wahala. Kwaɗayi dai mabuɗin wahala ne. Ke yanzu a ƙaramar ƙwaƙwalwarki kina ganin wannan abin da matar nan take baki ya fi mutuncinki? A tunanin ki har abada ba za ta fasu cewar Jafar na da wata matar ba da ciki? Yanzu idan wata rana suka tabbatar da matar yaron nan har da ɗanta ko ‘yarta ne, me za ki ce wa mahaifiyar yarinyar nan da ita yarinyar?" Matar mahaifinta ta furta cike da takaici. Cikin halin ko in kula mami ta ce, "Kafin lokacin zan daidaita komai, ni yanzu ma can gidan daɗin yara zan je na ba shi haƙuri don na gaji da zaman kaɗaici. ‘Ya'yana suna can wata ƙatuwa na mora." Inna ta saki shewa haɗe da buga cinya ta ce, "Ai Saratu kin daɗe da yin sake, wallahi kin yi sake ɗan zaki ya girma, amma za ki ce na faɗa miki, ke dai a juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe." Suna gama magana mami ta kira Jafar ta dinga yi masa faɗa akan abin da ajiyan Safina ta faɗa mata. Jafar shiru ya yana sauraron ta sai da ta gama faɗan sannan ya ba ta haƙuri suka yi sallama. Wata galeliyar atamfa mami ta saka. Hannu da ƙafa sun sha ƙunshi gwanin burgewa. Sai da ta rangwaɗa kwalliya sannan ta gyara ɗaurin ɗankwalinta ta nufi gidan daɗi. Ta yi sa'a ta same shi yana zaune a baranda da murmushi ta ƙarasa wajensa tana faɗin, "Ranka shi daɗe, barka da hutawa." Kallonta ya yi lokaci ɗaya ya ga duk ta lalace, ta ɗan yi duhu ga kuma wata rama da take yi. "Me ke tafe da ke?" shi ne abin da ya faɗa. Rusunawa ƙasa mami ta yi ta fara jera masa ban haƙuri sai da ya gama sauraron ta sannan ya ce, "Saratu, ai ba ni za ki ba wa haƙuri ba, ki je ki samu dada idan har ta huce kan uwani za ta koma ɗakinta. Fa ni'ima, ko yanzu uwani ta dawo ke ma ki dawo ɗakinki. Ai maganar mai sauƙi ce, akasin haka kuma ki gashi shi kenan, dama kowa ya sayi rariya ai ya san za ta zubar da ruwa." Anti ce ta ƙarasa wajen hannunta ɗauke da jog ta dire a gaban daɗi. Ganin mami ya sa ta ɗan faɗaɗa fara'arta tana faɗin, "Anti Saratu, ina kwana?" Sai da mami ta goge ƙwallon idonta sannan ta amsa, "Lafiya ƙalau Zainabu, ya kwanan yaran?" Anti ta amsa sannan ta fara ƙoƙarin barin wajen. Da sauri mami ta tare ta tana faɗin, "Don Allah abuwa ki taya ni ba wa daɗin yara haƙuri." Jikin anti ba ƙaramin sanyi ba ganin mace mai isa da isa kamar mami tana zubar da ƙwalla har tana roƙonta a kan ta ba wa daɗin yara haƙuri. Anti na shirin magana auta ta nufi wajen hannunta ɗauke da Abid yana kuka. Tiris dai ganin mami a tsugune tana hawaye, ganin haka ya sanyaya mata jiki, ta ƙarasa wajenta tana faɗin, "Mami, yaushe kika zo?" Mami ba ta iya amsa mata ba sai ƙwalla da take zubar mata. Har cikin zuciyarsa daɗi bai ji daɗin yanayin da ta riske su ba, don haka ya dubi mami ya ce, "Ki wuce gida, an jima zan je na samu dada za mu yi magana." Hakan ne ya ɗan ƙarfafa gwiwar mami ta miƙe ta yi wasu anti sallama ta fice daga gidan. Fuska haɗe Jafar ya koma gida, ganin haka ya sa Safina ta ɗan sha jinin jikinta. Da yake Jafar a kula yake da abin da Safina ta yi masa, ko kallon kirki bai yi mata ba. Can kan tebul Jafar ya fara dubawa bai ga komai ba. Fuska haɗe ya furta, "Ina abinci?" Ta ce, "Ban dafa ba." Ya ce, "Saboda me?" A watse Safina ta ce, "Saboda haka na yi ra'ayi, ni fa gaskiya na gaji. Wallahi ba zan juri girki kullum ba, saboda ba cin na kirki ba ka cin abinci na kirki."
Jafar bai tanka mata ba ya faɗa ban ɗaki. Safina ta jima tana fakon Jafar a kan wayarsa, don haka tana ganin ya shiga toilet da sauri ta ɗauki wayarsa ta fara duba WhatsApp chat. Babu wata baƙuwar lamba da ta gani wacce ta danganci hirar soyayya. Cikin gallery ta duba, nan ma babu wasu baƙin hotuna da bata san su ba. Wata folder ta gani an rubuta J&J. Kamar yadda a folder da ke ɗauke da hotunan ta ita da Jafar ya rubuta J&S. Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi, da sauri ta ɗauka. Ta sa hannu za ta buɗe, sai gani ta yi akwai password a jiki. Motsin Jafar da ta ji zuciyarta na suya, ta kafe ƙofar da kallo. Wannan folder menene a cikinta? Kuma menene ma'anar sunan da ka rubuta? Jafar bai tanka mata ba ya karɓi wayarsa ya juya zai yi gaba. Da sauri Safina ta sha gabansa cikin tsiwa ta ce, "Magana nake yi, ka mayar da ni mahaukaciya. Wace ce wacce kake soyayya da ita ban sani ba?" Jafar ya lumshe ido jin wani abu na sake fusgarsa a kan Uwani, ya watsa mata idanunsa a lumshe sannan ya ɗora hannunsa a gefen ƙirjinsa ya furta. "Wata mai muhimmanci ce a gare ni." Tun bai rufe baki ba Safina ta shaƙe masa wuya tana zunduma ashar sannan ta ce, "Wallahi ka yi ƙarya ka zo tozarta ni, Jafar. Wallahi baka isa ba, uban wa ya ce ka fara soyayya da ita?" Jafar hannu ya ɗaga kamar zai mare ta sai kuma ya sauke ya fusge jikinsa ɗaya da bankaɗa ta sannan ya koma falo zuciyarsa na suya. Wato damar da Safina ta samu a wajen Mami har ya kai haka kenan, tabbas ya zama wajibi ya ɗauki mataki a kanta, Jafar ya raya a ransa, kuma tun daga wannan ranar ya koma kwanan falo, ita ma Safina ta shiga fushi da shi, abin duniya ya haɗe mata. Sai da ta yi kamar ta kira mominta sai kuma ta fasa, amma hukuncin da Jafar ya ɗauka a kanta ba ƙaramin zafi ya mata ba. Dalilin da ya sa suka ci gaba da zaman doya da manja, ganin ba za ta iya jura ba ya sa wata rana Safina ta je ta samu Jafar ta ba shi haƙuri. Don Safina ba ƙaramar soyayya take yi wa Jafar ba, ta kuma ci burin gano ko wace ce ke ƙoƙarin ƙwace mata miji. Ta ci alwashin ko 'yar gidan uban waye sai ta nuna mata iyakarta. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har lokacin bikin Auta ya ƙaraso. Duk wani shirye-shiryen biki ita da Uwani suke tsarawa sai anti. Wani abun kuma ta kira Shukura a waya su tattauna don Shukura ta sauko sosai ba kamar da ba. Kamar wancan karan ma duk wani abu da ya danganci cimar taro da cikin gida anti ya damƙawa komai. Game da kayan kicin da kayan ɗaki ne Dadi ya kira Mami suka tattauna domin ya ba ta haƙƙinta. Saboda kawo wannan lokaci Mami ta haƙura da jiran gawan shanu ta fawwala wa Allah lamuranta. Anti ta yi rawar gani wajen tsayawa tsayin daka ta gyara Auta tamkar 'yar cikinta, hakan ya sake ɗaga darajarta a wajen su Shukura da Dadi. Hatta Mami ta fara zubar da makamanta don ta lura ita take kiɗanta kuma take rawarta. Da gaskiya babu abin da zai hana ni zuwa bikin Auta. Ni fa wallahi zaman gidan nan ya ishe ni. A ce kullum ina gida, daga asibiti sai gida, Uwani ta furta wa Dada a shagwaɓe lokacin da ta kawo mata ziyara. Ƙaniyarki Uwani, wa ya ce miki mai tsohon ciki tana shiga cikin taro? A hirɗinki ki kiyaye ni, ke baki san ana haɗuwa da tanɗau da lasassu ba, to Uwani wallahi ki bi ni a hankali. Uwani ta tura baki gaba ta ce, ai wallahi ni dai kurwata ta fi ƙarfinsu. A wannan karan sai dai ku yi haƙuri don ni fa na gama shirye-shiryen biki Hatta jaka na tanadi ta fitar biki. Dada ta riƙe baki ta ce, "To ai shi kenan, idan baki yi gaddama ba ai ba a ce jinin Umar ba ce ke." Daga haka suka ci gaba da hira. Da Dada za ta tafi kuwa Uwani ta maƙale a kan dole sai ta bi ta. Sun tafi tun sai ta bi ta sun tafi tun da bikin Auta saura bai fi kwana 4 ba. Babu yadda Dada ta iya haka Uwani ta cika akwatinta da komai da ta san za ta buƙata suka wuce da Dada. Tun suna hanya Uwani ta tura Auta da anti saƙon ta bi Dada. Auta ta ce mata washe gari za ta zo, daga nan sai su wuce gidan lalle. Cikin Uwani ya tsufa sosai don ta shiga wata na 9, ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Ranar Alhamis aka fara bikin Auta, kuma a ranar ne ta yi bridal shower. Ranar Juma'a ya kasance kamu, duk wani gyaran kai da lalle da aka yi wa Auta tare aka yi wa Uwani, hatta kwalliya a waje ɗaya aka yi musu. Daga wurin makeup kuma suka wuce hall ɗin da za a yi kamu. Hall ɗin ya ƙayatu sosai da adon kayan gargajiya. Uwani atamfa lace ta saka wacce aka buga mata aiki aiki a jiki a gaban rigar, sai ɗaurin ɗankwalin da aka kafa mata, ba ƙaramin kyau ta ba, musamman da ta yi ƙiba ga cikin jikinta, ba ƙaramin karɓar ta yi ba. ‘Yan uwa da ƙawayensu na makaranta sai tsiya ake yi wa Uwani. Tana nan zaune a kan kujera ita da wasu classmate ɗinsu na makaranta suna hira. Safina ta ƙarasa cikin doguwar rigar wani tsadaddan material. A gefen kujerar Uwani ta zauna ta ɗan saki murmushi tana faɗin sannu. Ɗago kan da Uwani ta yi karab suka sauka kanta. Tabbas ko a cikin mafarki ba za ta gagara manta fuskarta ba duk da kwana 2 da ganinta, amma kamanninta na nan, sai ɗan haske da murjewar fata da ta sake yi. Ko babu tantama ta tabbata wannan Safina ce. Tunanin Uwani ya katse a daidai lokacin da ta riski muryar Madina tana faɗin, "Anti Safina, ga wajen zama, ko har kin zauna?" Maganar Madina ta maƙale sakamakon ido biyu da suka yi da Uwani. "Na riga na zauna Madina, ba na son ƙarar sifikar can," Safina ta furta tana sakin murmushi. A wayance Madina ta zille ta wuce daga wajen. A zuciyarta kuwa tana mamakin irin kyau da murjewar da Uwani ta ƙara yi. Wani abu ne yake tasowa Uwani a zuciyarta, a hankali ta rintsa idonta tana karanto duk wata addu'a da ta san za ta sanyaya mata zafin da take ji a cikin ranta. Mai shanu ya dai kada ki haife mana ɗa a filin nan fa, idan abar ta zo wuce mu shiga ɗakin ajiyar kyaututtuka tsaf zan karɓi haihuwarki. Ɗaya daga cikin ƙawayen su Uwani, Nabila, ta furta cikin zolaya. Da yake a makaranta mafi yawa sunan da ake kiranta Auta ake kiranta ita da Auta kenan. Jin sunan da aka ambata ya sa Safina ta ɗago ta dube ta, don babu tantama tunda ta ji inkiyar sunan Jafar ta fahimci ita ma Uwani ɗaya daga cikin 'yan uwansa ne. Murmushin yaƙe Uwani ta ce, "Sai ka ce babu manya a wajen zan bari a karɓa haihuwata, Nabila. Wallahi kin ma raina ni da yawa." Yadda Uwani ke mu'amala da ƙawayenta ɗan zaman da Safina ta yi haka kawai a ranta ta ji suna burge ta. Jakarta ta zuge da niyyar ɗaukan kuɗin liƙin da za ta yi wa Auta. Dafe kanta ta yi sakamakon mantuwar da ta tuna ta yi. Da sauri ta ciro wayarta ta latsa lambar Jafar. Ba a ɗauki lokaci ba Jafar ya ɗauka. Ta ce, "Baby, na yi mantuwa wallahi." Daga can ɓangaren Jafar ya furta, "Me kika manta?" Saukar kalaman Jafar ya yi daidai da bugun ƙirjin Uwani da ke kusa da Safina don tana jiyo maganar raɗau a kunnenta.
Zuciyarta ta shiga harbawa da ƙarfi, wani irin kishin sai turnuƙe ta. Tana cikin wannan yanayin ta riske muryar Safina na faɗin, "Wallahi kuɗin da zan yi liƙi na manta a kan miro. Please baby, don Allah ka taho mini da su." Shiru Jafar ya yi sannan ya furta, "Sai na ƙaraso." Safina ta sake narkewa tana faɗin, "Dan Allah baby." A hanzarce Uwani ta tashi daga wajen, jin zuciyarta na barazanar tarwatse mata. A can kujerar da su da ke zaune ta ja wata ta zauna, suna haɗa ido da Auta, ta sakar mata murmushi. Shiru Uwani ta tana jin zuciyarta babu daɗi. Hannunta ne ya sake idanunta ne suka sake cikowa da ƙwalla, ta kwantar da kanta a jikin tebul. A daidai lokacin anti ta ƙarasa wajen. Anti ta yi kyau sosai, gwanin burgewa. Ɗagowar da Uwani ta yi ne ya sa anti fahimci tana cikin damuwa, hannunta ta kama suka bar cikin mutane sannan ta ce, "Ina fatan dai ba jikin ba ne, ko kin fara jin wani ciwon ne?" A madadin Uwani ta ba wa anti amsa, sai hawaye ne ya fara bin gefen fuskarta, ta rungumo ta anti tana buga bayanta. Jin Uwani na kuka ya sa anti ta ɗago ta furta, "Yanzu so kike ki ɓata kwalliyarki tun ba a gama taron ba?" Uwani ta girgiza kanta ta ce, "Anti, ba ni key ɗinki, zan wuce gida." Kallon tsaf anti ta yi mata ta sannan ta ce, "Kada dai saboda kishiyarki ta zo wajen nan kike zubar da ƙwallarki a banza. Wani wai yaushe za ki yi wayo? Ki bar sakarcin nan." Shiru Uwani ta yi, anti ta miƙa mata tissue sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi tun wani bai gane ba gara ki gyara fuskarki. Salon a ga yanayin da kike ciki wani ya je ya kai mata rahoto ko ungo da maza gyara fuskarki ki wuce mu je. Yanzu idan Auta ta ji kin wuce gida za ta ji daɗi ne?" Jiki ya sanya Uwani ta karɓa ta shiga gyara fuskarta, anti ta ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa. Sai da ta saita nutsuwarta sannan suka koma cikin hall ɗin. Cikin filin da amarya take zaune Uwani ta nufa, wasu ƙawayensu na makaranta suna mara mata baya. Hotuna da bidiyo suka shiga yi wa amarya. Sannan aka sakar musu kiɗa. A hankali Uwani take takawa. Auta ta sunkuya saitin kunnenta ta ce, "Maman baby, wallahi na haƙura da rawan nan, kada ki hautsina mini yarinya." Hararar wasa Uwani ta yi mata za ta kai mata dukan wasa, anti da ke gefe ta ce, "To sababbu, a nan ɗin ma za ku yi ne?" Uwani ta saki murmushi ta ce, "Yarinya kin ci sa'a, yau ranar taki ce." Uwani ta yi kwafa tana ci gaba da rawa. Uwani ta jima tana ɗan tattakawa sannan ta koma ta zauna. Tana da kujerarta take kallon yadda 'yan mata ke girgijewa. Tana daga zaune ta ji MC ya ba da sanarwar amarya ta dawo cikin fili. Zai lissafo sunayen mutanen da za su fito su nuna mata ƙauna. Murmushi Uwani ta yi don ta san duk salon samun kuɗin liƙi ne. Bayan Auta ta fita cikin fili, MC ya kira sunan Shukura. Anti, Mami, sai ita. Duk da ƙafarta ta gaji hakan bai hana ta yunƙurawa da ƙyar ta miƙe ba. Ta zaro kuɗi daga cikin jakarta, bandir ɗin 200 sai na 500 guda ɗaya. Tun kafin ta ƙarasa Mami da Anti suka fara yi wa Anti ruwan liƙi. Uwani ta ƙarasa wajen a lokacin Anti da Mami suka matsa gefe. Uwani ta ɓalle bandir ɗin 'yan 500-500 tana leƙawa. Anti na tsaye ta hango Jafar shi da Safina sun tunkari wajen. Ita ma Safina nan ta ɗauke da bandir ɗin kuɗi. Anti ce ta ƙarasa wajen MC ta masa raɗa a kunne, tana matsawa ya saki wani sabon kiɗa yana faɗin, "An gaida Hajiya Hauwa'u mai hadarin nerori. Wai na ce da cikin filin nan Jidda ce za ta nuna mata Jidda ce za ta nuna mata ƙauna? Ki taka lafiya Hajiya mai Jidda. Ni na Ni na san idan an haifo ɗan bebi za a gayyato ni na zo na taya murna. Uwani ta saki murmushi tana ɗan tattakawa a hankali ta yi wa Auta barin kuɗi, ita ma Auta ta fara yi mata. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.